Wannan yake cewa, malam, sunana Abdulaziz, amma mutane suna kira na da suna Aziz. Shin ko babu laifi yin haka?
Akwai laifi. Aziz shine Allah. Don haka akwai rashin ilimi cikin aikin da suke aikatawa, sai ka faɗakar da su cewa kai ba kai ne Aziz ba, kai bawan Aziz ɗin ne, Abdul Aziz ne. An fahimci wannan? Suna ne mai kyau. Da yawa daga cikin waɗannan sunayen ana lalata su ko? Abdullahi sai ka ji an maishe shi Abdu. Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa ahabbul asma'i inda Allahi ko? Abdullahi aw Abdurrahman. Mafi soyuwar sunaye a wurin Allah shine Abdullahi ko kuma Abdurrahman. Shi yasa duka malaman hadisi zaka ji ƴaƴansu na farko Abdullahi ne ko kuma Abdurrahman. Abu Abdullah Malik ibn Anas, Imam Malik kenan ko? Abu Abdullah Ahmad bin Hanbal, Imam Ahmad kenan. Abu Abdullah, Abu Abdullah, Abu Abdullah, haka zaka jin duka mahi yawan malaman hadisi, ko kuma Abu Abdurrahman kamar su Imamun Nasa'i da makamantansu. Za ka duka ƴaƴansu na farko Abdullahi ne ko Abdurrahman, suna ne mai kyau. Malamai suka ce tunda dai an ce Abdullahi, Abdurrahman kenan, su Abdurrahim, Abdulmalik da sauransu su suke biye ko? Idan an yi kiyasi akan waɗannan. Don haka Abdulaziz suna ne mai kyau. Sai dai kiran shi da Aziz kuma sabo ne mai yawa. Kamar Abdulmu'min sai ka ji an ce mishi mummuni ko? Kun ga duka wannan kuskure ne. Sunayen Allah ne ake idafar abdu gare su. Idan ka ɗebe abdu to Allah ka kira. Idan ka ce Aziz to kana kiran Ubangiji ne. Shine Al-Aziz, sai a yi ƙoƙari a kiyaye.
Tambayar shi ta biyu yake cewa shi mutum ne mai sha'awar barin gashin kai da yawa. Kusan yakan bar shi har sai ya kai step na biyu zuwa na uku. Shin ko wannan ya halatta ba komai gare shi?
To ni ban san step ɗin da yake nufi ba. To idan dai yayi yawa, musulunci bai haddance yawan da gashin kan ɗa namiji yake iya kasancewa a kai ba. Idan ma gashin shi na da kyau, musulunci ya fi son ya bashi yayi yawa ɗin. An fahimci wannan? Domin gashin kan Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake gashin Larabawa ne, gashi ne mai kwantawa, yakan kawo har ga kafaɗar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan kuma Annabi ya aski, yakan ɗan katse shi ne ya bashi zuwa ga kunnen shi, ya kwanto ya kawo daidai zuwa fatun kunnen shi. Shine wani lokaci wani ya same ni ya ce ya mafarki Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce mishi ya kaga Annabi, ya ce ya ga wani ɗan bahillaci haka. Ne ce to wallahi ba Annabi ba ne. Annabi ba bahillaci ba ne, Annabi balarabe ne. Kun sa Annabi ya ce duk wanda ya gane ni a cikin bacci ya ganni ko? To sai dai idan ka ga Annabi da suran Bahaushe ba Annabi ba ne. Annabi ba a ganin shi sai da surar shi ta Larabawa. Don shi ne malamai suka yi mana littattafai waɗanda idan mun karanta waɗannan siffofin muka ga sun tabbatu a cikin bacci, za mu iya tabbatar da Annabi ne muka gani. To idan ka ga Annabi ka ga mutum ya yi ƙwalƙwabo ƙwal, to ba Annabi ba ne. Annabi bai taɓa zama haka ba. An fahimci wannan? Ga inda gashin kan Annabi yake, walo ya kawo ga kafaɗa ko kuma ya kawo daidai ga fatan kunne. Balarabe ne wanda yake fari, cikin farin shi akwai ja. Sa'an nan ba dogo ba ne zololo, ba kuma gajere ba ne. Annabi yana tsakanin gajere da kuma wanda yake dogo. Akwai siffar shi dai, idan mutum ya samu littafin kamar Shama'ilul Muhammadiyya na Imamu Tirmidhi zai ainihin tabbatar da haka. An fahimci wannan? To sai dai kuma wasu malamai ma har suna kallon cewa askin ma laifi gare shi, kamar suna kallon shi bid'a, kamar Dan Fodiyo a littafin shi na Ihya'us Sunna yana ganin cewa ma aski ma ba a ko samo shi ga Annabi ba. To sai dai kuma Imamu Abu Dawud a littafin shi na Sunan ya rawaito mana cewa lallai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa an wa iyalan Ja'far dan Abi Talib aski. An fahimci wannan? Ya sa an yi musu aski iyalan Ja'far dan Abi Talib. Wannan Ja'far sahabin shi ne kuma dan uwan shi ne, yayan Sayyidina Ali ne. Tsakanin shi da Sayyidina Ali akwai shekaru 10. Ja'far wanda yake duk duniya babu wanda ya kama da Annabi kamar yadda Ja'far ya kama da Annabi. Ga Imam Ali din, ga ƴaƴan Ali su Hassan da Husaini, ga kowa. Ya ce ma Ali, kai ga matsayinka gare ni, kai ga matsayinka gare ni. Dai kawo ga Ja'far ya ce kai kuma ashbakta khalqi wa khuluqi. Ya ce halittarka da siffarka Da ɗabi'unka su yi kama da nawa. Don haka babu wanda yake da ɗabi'un annabi kamar Ja'far, ko babu wanda yake da kama da annabi tamkar Ja'far. Kuma Abu Hurairah ma ya tabbatar da haka. To wannan Ja'far aka je wajen yaƙi, kafirai sai suka aza annabi ne, sai suka farmai, suka yi ta harbi. Abdullahi da Umar ya ce tsakanin kafaɗa shi ta hagu zuwa ta dama, abinda muka samu tsakanin sara da kuma suka kusan 90 da wani abu muka samu. Sun cire mishi hannuwa, sun gugutsitsire shi. Wanda wannan yaƙi ana kiran shi gazatu Muta, nan ne Jafar ya yi ainihin shahada. A daidai wannan lokaci annabi ya ce wallahi an gwada mini Jafar cikin aljanna, hannuwan shi Allah ya sanya mishi wasu fikafikai, yanzu haka yana ta cikin aljanna yana ta yawo. To lokacin da Jafar ɗin ya rasu, annabi ya ce to ku je ku mutanen Madina ku daddafa abinci akwai akai gidan iyalan Jafar. Kun ga sunnar jana'iza ko? Idan an mutu ba zuwa kuka ku cinye abinci gidan mamata ba. To ga bakin cikin mutuwa kuma ga abin da an ka abin nan, ai kun ga ba a yi daidai ba koko? Ku dafa abinci ku kai musu. Yace lallai abin da yake shagaltar da su ya zo musu, bakin ciki ya zo musu. Daga ƙarshe annabi ya sa aka tara 'ya'yan Jafar, ya kira abu wanzami ya musu aski. To wannan askin da ya musu da kuma wasu askoka ma da aka ruwaito a wasu hadisai, shi ya nuna cewa ana iya askin ɗin, ba bid'a ba ne. An fahimta? Sai malamai suka kasa wanda gashin shi ke bashi kyakkyawar siffa kamar irin balarabe, to an fi so ya bar gashin shi. Wanda kuma gashin shi ke mayar da shi kamar mahaukaci, kamar mu Hausawa ko, zaka ga wani gashin shi ya mishi kamar giji ko kuma kamar kabeji ko, to shi wannan kaga abin da fiye aski shi. Sannan da yawa kana ganin gyaran da suke kuma ƙoƙarin su yi gyaran Yahudawa ne, sai kaga an kona gashin, an mimmirɗe shi, an mimmirɗe shi, gashin yayi kamar dambu haka. To shi ma wannan duka haramun ne, an fahimta? Shi wannan haramun ne, ka siffantar da gashin ka don yayi kama da na Yahudu, haramun ne. Ka rasa wani abu mai girma daga cikin ɓangaren aƙidarka, wanda duka malaman sunna sun tabbatar da wannan aƙidar, cewa ka yi kama da musulmi ka saba ma kafirai ga siffar jikinka. Duk yadda za ka yi ƙoƙari ka ga cewa siffar jikinka ta saba mata kafirai ka yi, ta yadda wanda duk ya ganka zai ce wannan musulmi ne. An fahimci wannan? Akan haka ne lokacin su Malam Abdullahi suka yi ta rubuta littattafai, suka ce sa belt haramun ne, kaza kaza da sauransu. To su a iya nasu ijtihadin cewa dai ka yi ƙoƙari ka saba mami, ka saba ma Yahudu. Khaliful Yahuda wan Nasara, ku saba ma Yahuda da Nasara. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Din saboda Aziz din ana ɗauko shi ne daga wajen Abdul ɗin nan, shine an ka cire Abdul ɗin kuma sai an ka cire alifun da lamun waɗanda suke cikin Al-Aziz ɗin. Ka fahimta? Wanda duk ma'anar da tana komawa ne zuwa ga wancan asalin sunan nashi na Abdul Aziz ɗin. Da abin a ce kila ganin shi ɗaya aka same shi Aziz, babu laifi. Amma asalin sunan daga Abdul Aziz yake, an ka cire Abdul sannan kuma aka cire alifun da lamun. Wanda idan ka ce misa ka ce mishi Aziz, zai ce saboda wancan sunan nashi na Abdul Aziz. Idan kai ta'ammuli ka tsaya kai lura, zaka ga akwai abinki mai girma ciki wanda ke nuna a kira shi da sunan shi na Abdul Aziz shine mafifici kuma shine mafi tsira. Allah madaukin sarki ya taimake mu. Razzaq, to Razzaq wanda yake mai azurtarwa. Eh? Azzaku, to kaga lalata suna ne, su kira shi da sunan shi zai fi. Ko Abdul, to Abdul nami. Duka wannan shi wannan gayu ne kawai, sai ka ji an ce Abdul, Abdul, Abdul nawa? Bawan wa? Bawan Allah ne ko kuma bawan kare ko na jaki ko na doki ya faɗi. Ya kamata ya iyakance.